Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Jaruma Fati Washa tana ci gaba da fuskantar ƙalubale a dangane da dawowa cikin shirin fim ɗin Labari Na mai dogon zango da ta yi a wannan lokacin kuma ake damawa da ita, yayin da mutane suke ta bankaɗo wasu sirrace-sirrace a baya waɗanda Fati Washa ta aikata, waɗanda suke ake ganin cewa kamar munanan laifuka ne. Haka zalika ana ganin cewa bai daidai da addinin Musulunci ba, ciki kuwa har da wasu irin hotuna kamar na tsiraici. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da comment da liking. Hakikanin gaskiya, jaruma Fati Washa za ta iya cewa ai kamar ma wannan abubuwa wa'in ba wa'in ba ne, wanda za ta fara tunani a zuciyarta cewa da ta sani ma bata dawo cikin shirin nan mai dogon zango ba, wato Labari Na, wanda kalubalen da take fuskanta a yanzu haka a game da 'yan kallo da kuma masoyanta waɗanda suke a gari, waɗanda har suka fara komawa makiyinta daga bisanin da aka fara fito da wasu hotuna da kuma irin wasu bidiyoyi na rikodin haka da aka yi a waya, wanda yake nunawa cewa jaruma Fati Washa lalle babu shakka akwai alakantuwar fitsara a cikin zuciyarta da kuma sauran mutane waɗanda suke rayuwa na yau da kullum, wanda ake ganin cewa tarbiyyarta bata kai ba, wanda kuma yanzu haka aka ɗauki babbar role aka bata a cikin shirin fim ɗin Labari Na, wanda ake ganin kuma dama Fati Washa jaruma ce babba a cikin masana'antar Kannywood, wacce ta ga jiya ta ga yau, wacce kuma har yanzu ake damawa da ita, tunda yanzu haka akwai ta a cikin shirin fim ɗin Labari Na mai dogon zango, wanda kuma shirin fim ɗin yanzu haka muke ganin cewa yana kan sahun farko. In ko bai zo a sahun farkon ba, babu shakka zai zo a na biyu, duba da cewa suna gogayya ne da wannan shirin fim ɗin mai dogon zango, wato Izzar So, wanda da an ce Izzar So zaka ji an ce Labari Na, wani lokacin ma akan iya cewa Labari Na kafin a ce Izzar So. To wannan ya bawa dama mutane fitowa su faɗi albarkacin bakin su a dangane da waɗannan hotunan da ake yaɗawa, wanda har waɗansu mutanen masu irajin kare Fati Washa suke ganin cewa waɗannan hotuna dama sun daɗe, sai yanzu ne aka fara fito da su wajen ganin cewa ta daɗa samun promotion a cikin rayuwarta, wanda ake ganin da cewa can ta daina fim, har ma ake ganin cewa ta je ƙasar waje ƙaro ilimi ne, wanda kuma ta je ta dawo ɗin daga ƙaro wannan karatu aka hango irin bidiyoyin da kuma hotunan da suka yi a wajen murnar kammala karatunta da ta yi. Wannan kuma ya bada dama wajen ganin cewa mutane sun fito suna ƙalubalantar ta akan hakan, wanda waɗansu kaɗan daga ciki da suka san me suke yi kuma suke da babbar hujja akan cewa lalle babu shakka jaruma Fati Washa ba fitsararriya ba ce. Haka zalika waɗannan hotuna ba na batsa ba ne, kawai dai murna ce ta sa har aka fito ana yin irin wannan wasanni da ake yanzu haka, wanda mutane suke ganin cewa Fati Washar dama ai ba wani abu bane, tunda ba a nan Najeriya ta yi karatunta ba, al'adar can ce ita ma ta ara ta yafa wajen ganin cewa ta nishaɗantu da irin wahalar da ta sha a karatunta. Yanzu kuma shine lokacin farin ciki ya samu, shine ta yi amfani da damar ta wajen ganin cewa ta nuna wa duniya farin cikin nata. Amma sai wannan lamari ya bar baya da ƙura, yayin da mutane suke zargin cewa Fati Washa ta zama fitsararriya kuma tambaɗaɗɗiya, wanda yanzu haka suke kiran ta ba da kamula ba da fitsararriya. Amma dai waɗansu mutanen kenan kaɗan daga ciki waɗanda kuma aka wayarwa da kai, babu shakka sun gane cewa Fati Washa ba ta da laifi ko ɗaya a dangane da bayyanuwar waɗannan hotuna da ake zaginta da su. Wannan kenan masu sauraron mu na yau da kullum. Shi me za ku iya cewa ganin waɗannan hotuna da suke yawo a dangane da wannan kuma maganganu da ake yi akan jarumar ta masana'antar Kannywood ɗin, wato Fati Washa? Shin hasada ce ko kuma baƙin ciki ko kuma faɗar gaskiya? Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don jin menene jaruma Fati Washa za ta fito ta faɗa akan wannan lamari. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, haka zalika subscribers ɗinku da ƙararrawar sanarwar ku lalle babu shakka suna ƙara mana ƙarfin gwiwa matuƙa gaya wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu.